Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wasallam. Bayan haka masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan fili na saurara ka ƙaru. Shirin da yakan zo muku a kan YouTube channel na Mubarak M Sani TRK a lokacin da kuke bibiya. Kada dai a manta dukkanin waɗanda suke kallon wannan shirye-shirye bayan sun kalla su yi mana liking, su yi mana sharing, sannan su yi mana subscribing domin duk lokacin da aka ɗora sabon shiri ku same shi bayan kun danna wannan ƙararrawa. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan shiri. To bayan wannan gaisuwa da fatan alkhairi muka wa masu kallon mu, a baya mun gabatar da shirye-shirye da dama da har yanzu muna kan batu ne na alaƙa tsakanin maza da mata ko kuma mata da mata ko maza da maza. Da a yau za mu kalli alaƙa tsakanin Hajiya Fadima da kuma Hajiya Baraka. Shin ya alaƙarsu take?
Assalamu alaikum. To, da farko dai alaƙa tsakanin Hajiya Fadima da Hajiya Baraka gaskiya alaƙa ce wacce take ba a samun farin ciki a cikin wannan alaƙa. Lallai ba a samun farin ciki a cikin wannan alaƙa.
To yanzu mu ɗauki gundarin kowacce daga cikinsu, mu fara da ita Hajiya Fadima, yaya al'amuranta suke?
Ita Hajiya Fadima ka ga na farko mace ce wacce take mai matuƙar hanzari da son abu zafi-zafi, komai za a yi shi a cikin gaggawa. Sannan kuma mace ce wacce take ɗaukan zuga. Ko ya a zo a kaɗa zuga babu bincike za a hau zugan nan a zauna. Sannan kuma mace ce wacce take da son kuɗi. To, son kuɗinsu ya kakkasu, wata son kuɗi ne na son duniyanta ya fita zunzun son duniya. Komai an zo son duniya dai akwai. Wata kuma a'a, ba wai irin wannan son kuɗin ba ne, zafin nema ne yanda za a yi, ya za a yi ta nema ta rufa ma kanta asiri. Ba dai zama kawai. Kuma mace ce wacce take da son muƙami. Yawancinsu suna da ba su cika suna son su ga ana ba su abu mai girma.
Tana da son girma kenan.
Yawwa, mafi tari za ka same su.
Irin matan nan ne da ake cewa suna son respect.
Yawwa, haka suke.
Ba wasa al'amuransu.
Ba wasa gaskiya ne.
To masha Allah, to mu waiwayi fuskar ita Hajiya Baraka, ita ya al'amuran nata suke?
Gaskiya ne. To ita kuma Hajiya Baraka ka ga ta nan ma ta yanda saɓani zai samu. Ita Hajiya Baraka ba ta da gaggawa a kan duk abin da za ta yi. Takan bi abu sannu-sannu ne. Sannu-sannu take bin abun har a kai ga nasara kuma ga ta da haƙuri. Ita kuma ba ta fiye ɗaukan zugan ba. Sannan kuma kafin a kai ga Hajiya Baraka a kai ta maƙura aiki ne. Amma kuma da zarar an kai ta maƙura an samu matsala, to fa za ta iya yi wa mutum duk abin da ya fito daga bakinta. Yawwa, ka ji ita kuma ɗabi'an duk wata Baraka.
Ita wato Allah ya yi ta mace ce mai sanyi a al'amuranta kenan.
Eh, tana da sanyi, ba ta da gaggawa.
Tana bin komai sannu-sannu.
Amma kuma aikinta, yawwa, tana gaggawa, ba ta da gaggawa, amma kuma za ka ga aiki yana tafiya yanda ake buƙata.
Na'am, to idan ka san shi haɗi ne na Ubangiji, zai iya kasancewa ya haɗa su ɗin kuma su zauna. To ka riga ka gaya mana zaman ba wani zama ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. To idan zaman ya kama dole a yi shi musamman ta fuska ta kasuwanci, ya zaman yake kasancewa?
To gaskiya kan ma su fara su wannan haɗin, saboda ita Fadima ka ga wuta ce. Sunanta tana da lambar sunanta Nariyu, ita kuma Baraka Turabiya ce. Ka ga dole za a dinga gasuwa fa. Dole ita Fadiman ba za dai a samu jituwa ba tsakanin wuta da ƙasa gaskiya. Kowa dai ya san yadda idan aka sa wuta a ƙasa a haɗa shi yake lalata ƙasa.
Al'amurkan kuma mun duba musharakan nasu na huɗan nasu, kaga tara ce. Kaga jimillanta duk abin da aka sa, sai kaga kawai sai kaga an ba su miliyoyin kuɗi ana juya, ka waiwaya kaga ko miliyan 1 babu. Duk kuɗaɗen sun lalace. Eh, to kaga su dai mafi tari dai kawai dai abin da ya fi musu a ɗan yi zumunci dai, amma kar a ƙulla wata mu'amala ta kasuwanci ko wata mu'amala da ake so a daɗe ana yin ta. To muddin fa aka ƙulla, faɗa ne ƙarshe za a ƙare da shi. Eh, ƙarshe da faɗa za a ƙare. Ita wannan tana son gaggawa, tana da zafi, kuma duk abin da a ɗauko na zigi za ta ɗauka. Ita kuma wannan tana da haƙuri, tana bin komai a hankali, ba ta da zafi zafi. To kaga kai ne ka ce kamar mutum ne yana da yaron gida, an zo kasuwa ana miƙo wancan, miƙo wancan, ana lodin kaya, sai ya zamana wannan yaron gidan kafin ana so a loda cikin lokaci a cikin minti 3, a cikin minti 30. Shi kuma wannan yaron gida sai ya zamana yanayin kazar-kazar ɗinsa sai an yi awa 3 ana aiki. Shi kuma ubangidan ya saba cikin minti 30 za a yi. To kaga me zai faru? Ƙarshe dai wannan ubangidan zai rufe yaron gidan da faɗa, kai hasali ma dai ƙarshe zai iya koransa saboda babu biyan buƙata a kan sabgar. To haka al'amuran nasu yake.
Kuma ko da ta fuskar kamar siyasa ne ko wani shugabanci, ɗaya ba za ta iya jagorantar ɗaya ba.
Gaskiya abin ba zai haɗu ba. Gaskiya ba zai haɗu ba. Duka dai babu mafita. Babu mafita, sai dai kawai idan wata sabga ne za a yi wacce take ita Fadima, ita Barakan za ta tura Fadiman wani waje mai nisa, wani ƙasashe ta je ta gudanar da wani abu, ita kuma tana nan. To sai dai idan haka za su yi su raba ƙafa. Ita tana can nesa, tsakaninsu kawai dai hulɗa ne a zumunci, a gaisa, a yi mu'amala, a tsara duk abin da za a tsara, amma kar a zauna a duk waje.
Kenan ba a son ɗaya ya shiga al'amarin ɗaya kenan ta fuskar taimakekeniya na rayuwa.
Yawwa. Yawwa, sai dai a ce in suna nesa suna mu'amalarsu a nesa, to wannan in aka yi sa'a a iya samun yadda ake so.
Inuwa ɗaya ne ba za su zauna ba.
Yawwa, idan aka zauna inuwa ɗaya, ko yara ne ka samu Fadima da Baraka a yaranka, ina mai tabbatar maka za ka ga suna yin rigima.
Gaskiya ne, to da fatan za a kiyaye kuma za a ɗauki wa'innan shawarwari da malam yake ƙoƙarin bayarwa domin dai a samu a zauna lafiya. Masu kallon mu, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci muna kawo muku wa'innan kayayyaki da kuke gani. Akwai zobe na burji da malam yake ba da shi, yakan yi aiki da dama, ga su nan kala-kala, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki ɗari babu ɗaya, mai hadimi, mai rauhani kenan. Yana kawo ɗaukaka da buɗi, yakan kawo fasaha da yalwatuwa a cikin harkoki na yau da gobe. Sannan akwai wannan magani ne da malam yake bayarwa, komi da ruwanka kenan, ana sha da zuma ko shayi ba madara ko da madara ko da nono, kuma yana aiki da dama ta fuskar kawo cigaba da ɗaukaka har ma da kariya. Sannan wannan da kuke gani sabulu ne na wanka da malam yake bayarwa kan masu fama da wata jiyya ko kuma wani sammu ko jifa ko sihiri da ya daɗe a cikin jikin mutum, wanda in Allah ya yarda aka fara amfani da wannan sabulu za a samu afuwa. Wannan na turaren shi ne kamar yadda kuke gani, aikinsu ɗaya ne. Wannan kuma kafi ne da malam yake bayarwa, ana sawa a gida ko ofis ko gona ko wajen sana'a domin samun kariya daga sharrin masu sharri. Abubuwan dai suna da yawa, ga wanda yake neman saduwa da malam zai iya kiransa a wa'innan lambobi da kuke gani ko kuma ya tuntuɓe mu ta wa'innan shafukan sada zumunta. Akwai WhatsApp ɗinmu da Telegram da Instagram da TikTok da YouTube da ma Facebook gabaki ɗaya. Kai dai kawai ka ziyarci shafin Mubarak M Sani DRK. Insha Allahu za ka ga wannan shafi yana ɗauke da tambari na tafin hannu, sai kai ƙoƙari kai liking, kuma YouTube ne kai liking kuma kai sharing, har ma ka dinga subscribing domin wasu su amfana.
Malam yana Kano ne Gobirawa a wajen gidan Malam Sani Mai Ishiriniya a nan Kurna kenan jihar Kano. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun hannu.